Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Yarima Anwar kashi na 26. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na ba mun tsaya daidai inda Safinatu Najrani take cewa da wanda ke wannan magana, ka fito fili in ganka kamar yadda kake gani na. Sai ta ji yayi wata irin dariya mai gigita wanda ke sauraron sa. Ya ce hallaka tana tabbata bisa ga wanda na fito masa a fili don in yaƙe shi. Bari wannan zancen, akwai wata da zan iya mata da zan iya jarraba ki da su waɗanda ba za ki iya yaƙar su ba, tunda har mutum ya zama abokin tafiyarki. Na tashi da sanin zuwanku tunda kuka shigo wannan daji, amma fitar ku daga cikinsa sai kin bi wasu sharuɗa da zan kafa muku. Menene dogaranki a kai? Safinatun Najrani ta fusata ta ce babu wani dogaro ko ladabi tsakanina da ku sai yaƙi shine abin da kuke jin tsoro a cikin rayuwarku, kuma a yau kun haɗu da shi. Ba za mu fita daga dajin nan ba har sai an samu wanda rayuwarsa za ta ɗore tsakanin mu da ku. Maza ki fita zuwa abin da zai bayyana a gare ki don gaisuwa da nufin sujjada idan kina son rayuwarku cikin gaggawa. In kuwa kin ƙi, to za mu yi jifa zuwa ga abokin tafiyarki, mu fara hallaka shi don ki samu yaƙinin gaskiyar abin da ta ce. Kash, kaiconka mafi munin makoma, abin da zai bayyana a gare ni me yake yi muku? Yi da gaske ka bayyana shi a gare ni, ka ga yadda zai koma. Tana rufe bakinta sai ta ga wani ƙaton gunki ya bayyana, bisa hannayensa akwai wuta da aka kunna nan da nan ta sanya sarƙar nan ta ƙone shi. Wushen Tinil Shewil ta yi zagi da yarenta, ka yi duba zuwa abin da kuke bautawa, ka ga yaya ƙarshensa ya zamo. Haka kai ma za ka tafi daga faɗin duniyar nan. Sai ta ga wani haske ya tunkaro ta, ta shigar da haskenta cikin wannan haske, nan take ta lalata shi. Allah wadan hasken da zai ɗamfara a ƙarƙashin masihirta mashirkai. Sai ta ga ɗaya daga cikin tsuntsayen nan ta kawo mata sura za ta wabce ta, ta yi sauri ta sunkuya, ta sanya haske ta hallaka ta. Kafin a yi haka sai ga waɗansu dawaki ɗauke da mahaya da ba su da adadi suka yi mata ca'aka, nan ma ta sanya haske ta hallaka su. Tun Safinatun Najrani tana jin tsoron abubuwan nan har ta zo ta saba ta kwana ta yini cikin yaƙi da miyagun halittu. A cikin kwanan biyu daga yaƙin da take yi da miyagun halittun, a cikin kwana biyu daga kwanakin yaƙinta aka turo mata waɗansu aljanu masu aman wuta da kibau. Tuni ta nisanta daga inda Anwar yake saboda gudun kada a kawo mata hari a same shi. A nan ta ɗauki garkuwar nan tasa ta riƙe. Aljanun suka dinga watso mata makami daga nesa, tana karewa kuma tana kashe su, domin su a zatonsu Anwar tuni ya mutu. Bata ankara ba sai wani mashi da bata san daga inda yake ba ya kawo hari gare ta, ta sanya garkuwar nan ta kare. Maimakon ta goce sa'ad da mashin nan ya caki garkuwar nan, sai wuta ta yi tartsatsi, ta yi wata ƙara kamar aradu ta faɗi. Daga bisani sai ta hango dokinsu can wani aljani ya ɗauke shi ya yi sama da shi. Duk da irin faɗuwar da ta yi tare da irin gajiyar da ke tare da ita, sai ta daure ta nufi wajen da takwabin Anwar take. Da zuwa ta sa hannu za ta ɗauka, amma ina, saboda rashin izini daga gare shi ba ta samu damar ɗauka ba saboda nauyi. Da ta ga za a ɓatar da dokin nan sai ta yi ƙoƙarin bin sa. Ta tashi bisa iska sai ta ga tsuntsaye sun kuma taso mata. Nan da nan ta sauko ƙasa ta haƙura ta samu duk ta hallaka su. Bayan ta ƙare sai ta saurara zuwa wani lokaci, da ta ji shiru sai ta koma gurinsa ta zo ta sake juya shi, amma ta ga yana nan kamar yadda ta bar shi da. Ta kuma gigicewa ta yi kuka mai tsanani. Daga nan dabara ta zo mata, ta ɗaga hannunsa domin neman inda ruwa yake kamar yadda ta ga yana yi. Ɗagawar ta ke da wuya sai ta ga zoben ya juya. Nan take ta yi ‘yar tafiya sai ta ga wani tafki, ta ɗebo ta zo da shi gurinsa, ta ɗora shi bisa cinyarta, ta ɗan shafa masa a fuskarsa zuwa jimawa kaɗan sai ya numfasa. Da dai ta ga ya motsa sai ta ji murna ta kashe ta. Ana jimawa sai ta ga ya tashi zaune ya dube ta, ta ɗauki ruwan nan ta bashi ya sha. Da ya dawo hankalinsa sai ya dube ta ya ga duk ta canza, fuskarta ta yi baƙi.
Gami da ramewa. Ya tambaye ta dalilin kasancewarta cikin wannan hali. Abin da zai fito daga bakinta sai ya ji ta ce, "Yaya jikin naka?" Ya ce, "Da sauƙi." "Waye ya jefa ki cikin wannan matsanancin hali? Gahi duk kin rame, fuskarki ta canza. Me ya jawo haka?" Safinatun Najarani ta ce, "Soyayya ce ta sanya ni a cikinta, ina kuma dab da ramin kabari. Ba zan fasa binka da abin da ka umarce ni ba, domin bani da lafiyar da ta wuce taka a halin yanzu. Kada ka damu da ganina cikin wannan wahala. Ya faru ne a sakamakon rashin sabo, kuma na san wannan share fage ne matuƙar muna cikin wannan daji, sai dai mu yi fatan Allah ya ƙetarar da mu, amin." Ya numfasa cikin tausayi ya ce, "Ina labarin dokinmu?" Ta ce, "An kawo min hari da baƙin mashi wanda ya tasan mahallaka ni. Na yi ƙoƙarin yin amfani da garkuwar don karewa daga wannan harin, kafin in tashi na hange shi a sararin samaniya, wani aljani ya tashi da shi. Na yi nufin in bi shi amma abin ya gagare ni, na haƙura." Tausayinta ya kama shi, ya ƙara jin sonta a ransa fiye da da can, ya kuma fuskanci duk wani mai ƙaunarsa a bayanta yake, domin a cikin waɗanda suka nuna sonsa babu wanda ta sayar da ranta a kansa irinta. Ya ƙara nutsawa cikin sonta, daga nan ya ce, "To yanzu mecece dabara?" Dabara dai yanzu sai abin da ka ce. Ya numfasa, "Abin da ya dace yanzu mu tafi mu yaƙi jama'ar nan don mu ƙwace dokinmu, domin akwai amfaninsa a tare da mu. Ni yanzu na fi so ka bari jikinka ya ƙara ƙwari, sai mu je ko ina ne," in ji ta. "Ai ko jikin bai yi ƙwari ba haka za mu tafi, domin ko ya yi ƙwarin ma wata wahalar za a faɗa. Tashi mu tafi," in ji Anwar. Ba ta yi gardama ba ta tashi. Tashinta ke da wuya sai ya ga ta yanke jiki ta faɗi. Nan da nan ya koma gare ta ya tallafe ta. "Haba Safinatun Najarani, ashe baki da lafiya zaki bi ni ki je ki hallaka a banza." A nan ta nemi ruwan sha ya bata ta sha, ta kwanta sai bacci. Cikin yarda Allah sai da suka kwana 3 a wannan gurin babu alamar wani motsi balle hari. Ta samu sauƙi sosai. Daga nan ta shawarce shi da su ci gaba da abin da ya kawo su. Ya amince, suka sake shirin yaƙi. Suka je inda suka ga kujerar nan ta farko kafin a jefar da su tun farko. Ya yi umarni da ta shirya. Da isar su gurin sai suka ga macizan nan suna tasowa kansu. Anwar ya dinga sare su yana wucewa. Dukkan abin da ke ƙofar nan sai da suka ga bayansa. Suna tsaye yana tunanin yadda zai shiga cikin fadar, sai suka ji ƙasa tana rawa kamar za ta afka ciki. Suka kusanci junan suka rungume juna, sai suka ga ginin wajen ya tsatsage, ƙasa ta kece, hayaƙi na fita. Suka dinga jin wani sauti kamar kukan zaki. Su dai suna tsaye suna jiran abin da zai fito. Suna halin tare waje guda, sai suka ji ƙasar gurin ta narke, sun yi ƙasa, sai ga su gaban wani ƙaton abu kamar gunki. Faɗin ƙirjinsa ya kai kamar kamu 70, faɗin kafaɗarsa ta kai kamar kamu 50. Kash, mai sauraro, a nan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma ɗari Anwar kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.